بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بحديثه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatu cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum na shehin malami Al'allama Safiyur Rahman Mubarakfuri rahimahullah. Yau 8 ga watan biyu, ma'ana watan Safar, 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 9, 2022 miladiyya. Mun dawo kan wannan karatu na sira. Kamar yadda aka sani, mun sauke littafin Kitabu Tauhid, sai muka jona wannan littafi saboda mu samu ɗofa ne na hasken rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yadda ya rayu da irin gwagwarmaya da ya ta yi da nasarori da ya samu da irin wato haske da za mu samu a wannan kyakkyawar rayuwa a bar koyi wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana koyi da ita. To kasancewa mun yi wajen wata 5 in bai fi ba da jingine karatun littafin, ina ga zai yi kyau idan muka ɗauko karatu daga almarhalatu saniya, adda'awatu jiharan, shafi na 75 a nawa littafin. Ya ce marhala ta biyu, adda'awatu jiharan, wato kira a bayyane. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an aiko shi da annabta zuwa ga ɗaukacin al'umman duniya, to ya riƙa fara kira ne a asirce, ya same ka yi maka bayanin Allah da kaɗaicin Allah da saƙon da Allah ya bashi na manzanci zuwa ga ɗaukacin al'umman duniya baki ɗaya. Wasu da yawa sun yi imani, waɗanda suka yi imanin su ma sai suka ci gaba da yaɗa da'awa. To amma ba su isa a wancan lokaci su bayyanar da wannan da'awa ba, sai ya zamana suna taruwa a Darul Arqam. A nan suke haɗuwa su yi ibada, duk wani wanda ya musulunta can yake zuwa. To a nan ana nan ana nan ana ta ƙaruwa a janibin kafirai, ana samun raguwa har zuwa marhalan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fara kira a ainihin wato a bayyane. Mala ya ce lamma takawwana jama'atun minal mu'minina taqumu ala annabi ne shi ya zo da sallah, ya zo da sauran ayyukan ibada da suke imani da shi, yanzu ba sa bautan gumaka, suna aibata bautan gumaka, suna wautatar da hankulan masu bautan gumaka. To yanzu shine tunda ya samu dama gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallam a aiko shi da annabta bai ba sa rabuwa, amma daga zaran an aiko shi da annabta shikenan kuma sai ya ɗauki gaba sai ya ɗora masa. To yanzu shine yake gaya masa cewa inda zai tsaya ya dakatar da annabtansa, ya rabu da cewa shi annabi ne, To wannan da ya fiye musu su ma danginsa zama lafiya, domin danginsa ɗin nan makusata ba su da ƙarfin da za su iya yaƙan sauran ƙabilun Laraba, abin nan Ƙuraishawa, sauran gidajen Ƙuraishawa. Domin gidajen Ƙuraishawa, kamar yadda muka faɗa, daki-daki ne, dangi-dangi ne, kowa da abin nan nasa. Kamar shi yana cikin Banu Hashim ne, da shi da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Sa'annan kaman Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cikin Banu Adi ne. Sa'annan shi kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana cikin Banu Taim ne. Sa'annan shi kuma Sayyidina Usman radiyallahu anhu yana cikin Banu Umayya ne. Amma kakansu ɗaya, dukkansu ana ce musu Qurayshawa. To yanzu kaman family meeting ne, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi masa wahayi, ya san gaskiyan abin da ya zo da shi. Saboda haka da aka ce ya kira danginsa makusata, su ne in sun yi imani da shi za su ƙara ƙarfafansa, sa'annan su tankari sauran gidaddaji, saboda suna da fifiko, suna da maziya, suna da matsayi da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ba su ta dalilinsa. Don haka sai ke kiran su su rufa masa baya, su mara masa baya, su tankari sauran ƙabilun ainihin Qurayshawa da ƙabilun Larabawa da ainihin sauran al'ummun duniya. To shine shi nasa a nasa bauta yake ganin Annabi ya ɗebo ta da faɗi, ya ɗebo ta da faɗi, ya rabu da waɗancan da suka ce yanzu kam tunda nasa ne Annabi, sai ya mai da shi annabin ba mai laifi ba ne. Waɗanda ta yiwu abokanansa ne suka zuga shi yake yin wannan. Saboda haka, saboda shi kafuri bai san musulunci ba, bai san abun ya fi ƙarfin ƙabila, ya fi ƙarfin ainihin yare ko wani abu ba. Shi wasu ba ga kwanan nan ba wata ta fito wai tana da Jaruma TV, wai ana zagin Ɗan Fodiyo, wai shi ne shi ya kawar da daular Hausawa ne ya kafa na Fulani. To Ɗan Fodiyo rahimahullahu, inda Fulatanci ya zo promoting, ai da ba zai ci nasara ba, saboda Hausawan sun fi su yawa. To amma da ya zo da musulunci, babu wanda babu. Nan garin Mayo Belwa, ai wanda ya kafa ta an mayaƙi ne da Modibbo Lawal. Modibbo Lawal shi yana zaune ne, komanda ne na jihadi, yana zaune a Namtari. Namtari da kake ji, wato garin da aka ƙwace aka sake ƙwacewa, wato aka ainihin wato tusa shi wajen ƙwace-ƙwace. So saboda haka sai bezin a gun lokacin da mahaifinsa yake da rai, Modibbo Adama, bayan ya karɓo tutan Shehu Usman Dan Fodiyo. To Lamdo Kabi da kake ji, shi mayaƙi ne daga cikin mayaƙan zaratan kwamandoji ne a cikin rundunan shi Modibbo Lawal. Saboda haka bayan ana yaƙe-yaƙe, shi ne ya turo shi nan garin ya zo ya zauna, kuma Bahaushe ne, Lamdo Kabi, Bakabe ne. Shine ya zo ya zauna a nan garin, wani compensation ne aka masa, shi ne ya zo ya zauna a nan yana ainihin tare mahara waɗanda suke kai farmaki su je su ɗauko wasu ƙabilu su zai da su a matsayin bayi. Su kuma suna so a musuluntar da mutanen, ba damuwan su ɗauke su su je su sayar da Turawa ba. To kaji yadda jihadi yake. Saboda haka wanda bai sani ba, wani wawa maluhu sai ya ɗauka ko wani abu ne na ƙabilanci, ya je jan aya ba zai ja daidai ba, ya je jan hadisi, saboda ka san kafuri ne. Banda kafuri wa zai tinkari Shehu Dan Fodiyo ya ce wa ya gaya masa magana, bakar magana? Kai ma ka san ba aiki ne na musulunci ba. Saboda haka shi Abu Lahabi a nan, dan alkufru millatan wahida, milla wahida ai. Saboda tunanin Abu Lahabi shine tunanin irin wannan mata din da ire-irenta da waɗanda suke a sponsoring ɗinta. To shi yasa sai ke ce masa, ka gani wannan abu da zaka bar shi tun yanzu, to shi yafi mana, shi yafi tun sauran Ƙuraishawa danginmu ba su zaburan maka ba, sa'annan sauran ƙabilun da ba Ƙuraishawa ba su taimake su a wannan aiki ɗin. Shine min an yasiba bika butunu Quraishin wa tamudduhumul arabu fama ra'aitu ahadan. To anan sai ya fara kausasa harshe kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ban ga wani ba da jaa ala bani abihi, da ya zo wa danginsa, wa ainihin ƴan uwansa, bi sharri ma ji'ita bihi, da sharrin ko mafi sharrin abin da ka zo da shi, ban gani ba.
Tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin wanda ya zo wa mutanensa da sharri irin na wanda ka zo wa mutanenka da shi ba. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yatakallam fi zalikal majlis. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shiru, bai samu daman yin magana a wannan majalisa da suke haɗa mutane domin ya musu magana ba. Kaga mutum 45, amma sai wannan ya cafe abin, wato yanayi masa holo irin na wato yaron da ya yi rashin kunya, na yaron da bai san abin da babba yake hange ba, shi kuma bai san abin na Allah ba ne. Ana kiransa zuwa ga sharafa, ana kiransa zuwa ga imani, ana kiransa zuwa ga daidaita tsakaninsa da Allah, ya zauna a duniya lafiya cikin ɗaukakan matsayi, cikin mafi girman matsayi. Shi kuma da yake a kife yake, yana hannun riga da al'amarin gaba ɗaya. Thumma da'ahum thaniyatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bai magana ba, haka aka watsi. Sannan sai ya kira su karo na biyu. Shine amfanin karanta wannan littafi, wani abin da baka sani ba cikin tarihi sai ya gaya maka, domin kaga zai iya bayuwa kwakwalwanka cewa so ɗaya aka yi wannan taro, ashe ba so ɗaya ba ne. Kaga a karon farko da aka haɗu haka aka tashi, ba wanda ya magana sai Abu Lahabin. Sa'annan kuma shi a nasa azancin shi holo yake yi, yana so ya dakatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai san kuma al'amarin ya fi ƙarfin haka ba, saboda annabi annabi ne, Allah ne ya aiko shi, shi ya san abin da yake kai, ya san al'amarin. To kuma akwai jahilci, saboda waɗanda suka zo tare da shi da damansu suna iya tafiya akan wannan ra'ayi. Inda zai mai da martani a wancan matsayi, sai a gan shi a matsayin wanda yake na ƙasa ya ci zarafin babba. To amma sai ya shiru saboda babba ya yi magana, sai ya rabu da shi. Thumma da'ahum thaniyatan, sai ya kiraye su a karo na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qala. To a wannan karon sai manzon Allah ya yi magana, sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ahmaduhu wa asta'inuhu, ina gode wa Allah kuma ina neman taimakonsa, wa uminu bihi, ina imani da shi, wa atawakkalu alaihi, ina dogaro gare shi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, kuma ina shaidawa babu abin bautatawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. To kaga waɗannan kalmomi duka baƙi ne. Kafuri ne, bai san komai ba, yawancinsu ba musulmai ba ne, ba su musulunta ba, amma sai gashi ya kira su yana cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Eh, wane ne Allah da haka ce godiya ta tabbata gare shi? Kaga yanzu yake fara ji, yace ahmaduhu, ina gode masa, wa asta'inuhu, ina neman taimakonsa. Da so sun saba in zaka nemi taimako wajen Lata da Uzza da Manata da sauran allola ake neman taimako gare su, Allahn tafiya, Allahn ruwa, Allahn iska, Allahn rani, Allahn damuna, kowanne gashi nan. To amma sai yanzu gashi ana cewa ahmaduhu wa asta'inuhu, sai ce wa uminu bihi, kowa ya je sani ni ɗin nan na yi imani da shi Allah subhanahu wa ta'ala, wa atawakkalu alaihi, kuma da shi nake dogaro, shine dogaro na, shine abin dogaro na, ina dogaro gare shi. Sai ya ce kuma wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika, bakinsa mai albarka cewa ba abin bauta da cancanta, ba shi da abokin tarayya. Sun maƙala, sa'annan sai ya ce innar ra'ida la yakzibu ahlahu, ya ce shugaba bai yi wa mabiyansa ƙarya. Me yasa manzo Allah ya faɗi haka sallallahu alaihi wasallam? Saboda ashe a lokacin yin ƙarya a al'adan Balarabe shi kansa wani babban zunubi ne, ba mai mu'amalantanka. To yanzu shi yana gaya musu shi ya san ɗan saƙon Allah ne, shi shugaba ne, shi sha'a man sha'a wa aba man aba. Saboda haka sai ya ce innar ra'ida, lallai shugaba, la yakzibu ahlahu, baya yi wa mutanensa ƙarya. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda ba shi da abokin tarayya, ba shi da wani abokin tarayya wajen bauta sai shi kadai. Inni rasulullahi ilaikum khassatan, ni manzon Allah ne zuwa gare ku a keɓe, wa ilan nasi ammatan, Kuma da zuwa ga ɗaukacin al'umman duniya baki ɗaya. Wallahi, na rantse da Allah, latamutunna kama tanamuna, wallahi za ku mutu kamar yadda kuke yin bacci, wala tu'asunna kama tastayqizuna, sa'annan kuma wallahi za a tashe ku bayan mutuwa kamar yadda kuke farkawa daga bacci. Wala tuhasabanna bima ta'maluna, kuma wallahi za a muku hisabi bisa ga gurgudan abin da kuke aikata. Wa innahal jannatu abadan, yadda lamari yake ku sani, ko dai mutum ya mutu ya shiga aljanna har abada babu fita, awin nar abadan, ko kuma mutum ya shiga wuta har abada. To wannan duk bakon abu ne, sabon al'amari ne. Saboda misali ya ce musu, na rantse da Allah, ashe kenan zaka iya rantsuwa ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala domin ka tabbatar da abin da ka san hakikatan gaskiyan al'amari ne wanda kake kai. Saboda me? Zai ja hankalin mutum ya gane cewa kai ɗin nan ba ƙarya kake yi ba kan abin da kake. Zai dube ka sai ya ga ka rantse akan abin da ka sani lalle haka abin yake, to hankalinsa zai bayu zuwa ga abin da kake. Na'am, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka sayar ne? Aka sayar ba ko? Bai tsayawa ne shi? Na? Na? To, zai ci gaban ne? Kaga idanuna ba irin naka ba na ɗaya. Yawwa. Idanun na sun daɗe tun na haihuwa. Na'am. Na'am. Muna magana akan cewa akan gaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu daman bayani wa danginsa makusata. Yana ce musu innar ra'ida la yakzibu ahlahu. Wato ba shugaba jagora baya yi wa ainihin danginsa ko ainihin waɗanda yake jagoranta ƙarya. Wato al'amari ne wanda bai dace ba. Shi kuma a matsayinsa na annabin Allah lalle ba zai yi haka ba. Saboda haka domin su tabbatar da abin da yake faɗa gaskiya ne, ya ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, Allah nan ba irin allolansu ba wanda dama tamathil ne, mutum mutumi ne wanda baya iya cutatarwa, baya iya amfanarwa. A'a, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mahalicci wanda ya cancanci bauta, Wanda babu wani abin bauta da cancanta sai shi, da shi ya rantse. Yace inni rasulullahi ilaikum khassatan wa ila nasi ammatan. Yace ni manzon Allah ne zuwa gare ku a keɓe, manzo ne na musamman takanas ta Kano zuwa gare ku da kuma zuwa da ɗaukacin mutane baki ɗaya. Wallahi, to anan ma sai ya ƙara tabbatar musu da wani abin da hankalinsu zai kama. Yace wallahi na rantse da Allah, latamutunna kama tanamuna. Kamar yadda kuka kuna bacci, kun san cewa kukan yi bacci ai, to haka watan wata rana wallahi za ku mutu. Wala tub'asunna kama tastayqizuna. To sun san in aka yi bacci ana farkawa. To idan sun mutu ba su da masaniyan cewa za a tashe su watan wata rana, ba su yadda da wannan ba. Su a yadda suka ɗauka kawai rayuwa ana yi ne a mutu, a haihu, a mutu, a bar 'ya'ya. Sannan 'ya'ya su ma su tashi su yi aure, su hayayyafa, su mutu. Don haka ba su da masaniyan cewa za a tashi, saboda ba su taɓa ganin wani ya taso ya ce ni ɗin nan shekaru 300 baya na rayu wannan duniya, ko shekaru 100 ko 10 baya na rayu a wannan duniya, ba su taɓa ganin haka ba. Shine sai ba su labari first hand, sai ya ce wala tu'athunna kama tastayqizuna, wallahi za a tashe ku kamar yadda kuke farkawa daga bacci. Wala tuhasabunna bima ta'maluna, kuma za a yi muku hisabi da abin da kuke aikata. Wa innaha aljannatu abadan aw an-nar abadan. Ko dai mutum ya zama dan aljanna ya shige ta har abada, to aljanna shi ma sabon suna ne, wuta shi ma sabon suna ne. Faqala Abu Talib, sai Abu Talib babbansa sai yake cewa ma habba ilaina mu'awanatuka, babu wani abin da yafi soyuwa gare mu face mu taimake ka. Wa aqbalna li nasihatika, sa'annan mu karɓi nasiharka. Wa shaddu tasdiqan li hadisika, sa'annan babu wanda ya fi mu tsananin gaskata zancenka. Wa ha'ula'i banu abika, sai nuna sauran waɗanda suke gun a halarce, yace waɗannan ‘'ya'yan mahaifinka ne, ma'ana ‘'yan uwanka ne. Mujtami'una, gasu sun taru. Wa inna ma ana ahaduhum, yace ni ɗaya ne daga cikin su. Ghaira anni asra'uhum ila ma tuhibbu, sai dai ni ne wanda zaka samu yafi gaggawan zuwa ga taimakonka bisa ga abin da kake son aiwatarwa, inji Abu Talib. Famdi lima umirta bihi, ka tafi ka aikata abin da aka umurce ka da shi na da saƙon Allah zuwa ga al'umma. Fa wallahi, na rantse da Allah, la azalu ahutuka wa amna'uka, ba zan gushe ba ina kewaye da kai kuma ina ainihin baka kariya. Gaira anna nafsi la tudawi'uni, sai dai kash, inda matsala yake, inda matar za ta kada miji, raina ba za ta mini biyayya ba ala firaqi dini Abdul Muttalib, wajen rabuwa da addinin mahaifina Abdul Muttalib. Wannan kan ba zai yiwu in bar addininsa in zo in bi addininka ba, sai dai komai da komai na taimakonka, na baka goyon baya da ƙarfafa ka da hana a isan maka a cutatar da kai, to wannan ina tare da kai. Shi yasa yayi wani waƙe da yake cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Sai yace fasda bi amrika ma alayka gababatun, yace fasda bi amrika ma alayka gababatun wa qarra bi zaka minka uyuna, fada'awtani wa araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta samma amina. Sai yace laulal malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bi zaka mubina. Yace wallahi na rantse da Allah, lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Duk jama'an duniya da za ta taru domin su cutatar da kai, to zan baka kariya ta yadda kowannensu ba zai iya samu ya taba ka da cutatarwa ba, har sai na yi matashin kai da ƙasa, ma'ana sai na mutu. Sai ya ce ka fasa ƙwain al'amarinka, ma alaika gababatu, baka da wani gilli, baka da wani jin haushi, baka da wani matsalan da zaka haɗu da shi.
Ka fasa kwai, ka ida saƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Yace fada autani wa araftu annaka nasihi. Yace ka kiraye ni da yin imani da wannan addini naka, na san kai mai so na ne, mai mini nasiha ne, shi yasa ka kiraye ni. Kuma wala qad sadaqta wa kunta samma amina, in ban manta ba. Yace kai gaskiya, kuma tun gabanin ma ka ce kai ba annabi ne, ai tun can da ma saboda gaskiyanka aka ambace ka aminu, amintacce. Saboda haka ya ce laulal malamatu, ba don gudun zargin kar a ce uba ya bi addinin yara ba, au hizaru masabbatin, ko kuma jin tsoron kar a zage ni ba, lawajatta ni samhan bizaka mubina, da ka same ni abin nan na yi imani da wannan, na bayyanar da imani na zuwa ga wannan addini. To a nan kun ga dai tsantsan soyayya in ana neman ta, babu wanda ya kai shi son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma menene ya samu matsala ta wannan ɓangare? Ta ɓangaren da ya samu matsala shine mutaba'a. Muna fahimta ko? Son Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ba tare da masa biyayya da imani da shi ba, baya tseratarwa. Imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da bishar biyayya ba tare da son sa ba, shi ma baya wadatarwa. Idan mutum bai son Annabi, ko da musulmi ne, ba zai shiga aljanna ba, saboda son Annabi dole ne. Mutum zai so shi fiye da yadda yake son kowa. Ya za ka ji sahabi ya ce, ya Rasulallahi fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata su halaka kai ka zauna lafiya, kada ƙaya ya soke ka, fansa na gare ka mahaifina da mahaifiyata. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wallahi manzon Allah na fi son ka da komai da kowa, sai dai kawai kaina na fi so fiye da kai. Sai manzon Allah ya ce har yanzu baka yi imani ba. Sai ya ce na fi son ka fiye da kaina. Ya ce to yanzu ne ka yi imani. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancantan samun wani alheri da zama lafiya fiye da mu'minai bisa kawunansu. Haka Allah ya tsara al'amarin. Saboda haka yanzu shi cikas da ya samu shine rashin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yadda yake son Annabi haka Annabi yake son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi a gadon mutuwansa kwance, ba shi da lafiya. Ya zo domin ya masa nasiha ta ƙarshe, ya faɗi kalman shahada. Su kuma su Abu Jahil sai suka sallallai in Annabi ya matsa yadda yake son sa ɗin nan zai yadda ya yi imani. Saboda haka su ma sai suka zo suka yi close marking, suka ba shi close marking. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu da yawan su a gun ba. Yace ya am, ya baffana, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah kalimatan, kalma ɗaya rak ɗaya ɗaya da zaka faɗa, uhajju laka biha indallah, in tsaya in maka lauya da shi gobe kiyama a gaban Allah cewa kai musulmi ne. Sai su ce a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin babanka Abdul Muttalib ka bi addinin yaro, ka bi sabon addini. Ka san lokacin da aka kawo Annabi, aka ba Annabi annabta, shekarunsa 40 ne ai, rak shekarunsa 40. Sayyidina Abubakar kwata-kwata shekarunsa 37 a lokacin. Dukkan su yara ne. Annabi ne babba a cikinsu mai shekara 40, sai Sayyidina Umar, Abubakar din. Sayyidina Umar yana bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad bin Abi Waqqas shekara 9, Sayyidina Ali shekara 9 shi ma. A wancan lokacin fa wani kaulin shekarun su goma goma. Kaga yara ne, dukkan su yara ne kanana. Saboda haka yanzu zaka bar addinin iyaye manya dattawa ka bi addinin yara? Yace bal amutu ala dini abai. Sai Allah ya saukar da aya ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace shari'a na Allah ne. Qul innal huda hudallahi yahdi bihi man yasha. Shari'a na Allah ne. Saboda haka yakan shiryar da wanda ya so shiryarwa. Saboda haka Allah bai nufe shi da shari'a bai musulunta. Saboda haka ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba, sai dai Allah ne ganin damansa, mashi'arsa ne, ya hadi man yasha walakin Allah ya hadi man yasha. Allah yakan shiryar da wanda ya so.
Ya Allah, ka tabbatar da mu bisa wannan addini na musulunci. Saboda haka soyayya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da biyayya ake haɗa shi. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa baya kwanciya idan ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san ganin Annabi zatinsa kawai ma, ganinsa ma ibada ne. Saboda haka sai su zo su ba matsala fa. Kawai shi yasa mai zagin sahabi bai da hankali, ya bai san abin da yake ba. Wanda annabin gashi nan liman yadda kake da Malam Tahir nan fa, ya zo ya shige ya ce wala dallina, shi kuma ya ce amin, shine mamun fa, shine mamun. In ya fita, in ya je gida, sai hankalinsa baya kwanciya, sai ya sake dawowa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kallon sa, ba matsala, firi kyauta, ba wani shamaki, ba komai. Rigansa yakan iya taɓa rigan annabin, zai tambaye shi, yana masa magana yana ji yadda yake tafiya, duk ɗabi'unsa ya sani. In ya koma gida sai ya ji ba daɗi. Shine sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ni baka san tashin hankalin da nake ciki ba. Ya ce wani irin tashin hankali kake ciki? Ya ce in na ga daman son ganinka duk lokacin da nake so sai yanzu in ganka ga kanan ta, amma bakin cikin da ya faɗo mini jiya shine in aka koma lahira matsayina ba ɗaya da naka ba, ba zan ganka ba a can, saboda kai aljannan ka ba irin tamu ba ce, ba zan ganka ba. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da aya takanas a wannan lokaci ɗin, ya ce duk wanda ya yi wa Allah da manzonsa biyayya, ire-iren waɗannan mutane suna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da abokan tafiya in sun zamo annabawa ne da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki na ƙwarai. Wa man yuti'ir rasula, wanda yayi wa man yuti'i Allah war rasula, wanda yayi wa Allah da manzonsa da'a. Anan tambayan da ta ingiza wancan sahabi ya tambayi Annabi wannan bayani ko ya masa magana, ai kaga ba zancen biyayya ba ne, zancen soyayya ne tsantsa. Duk lokacin da yake so sai ya fito ya ga Annabi. To amma da Allah ya tashi bashi amsa sai ya dunkule soyayyan cikin biyayya. Sai ya ce wanda duk yayi wa Allah da manzonsa biyayya, saboda ba ka bi abu ba sai kana son sa. Bo ba ga nan duk masallacin nan ba, yanzu aka zo zaɓen da za a ce mana akwati, wani zaka je yana YPP, wani yana APDP, wani yana APC. Ina Alhaji Salau, za ga PDP za su zaba ko ba? Su wasu mu za su zaɓi APC ko ba haka ba? Eh, amma kuma limamin mu ɗaya, limamin mu ɗaya. Haka tsarin mutum yake. Idan aka aje masa ko da kaloli ne, yanzu aka aje fari, ja, kore, baki, sai ka ga wani ya ce shi fari yake so, wani ya ce ja yake so, wani ya ce kore yake so. Haka Allah maɗaukakin sarki yayi ya tsara. Ɗan adam haka yake tafiya akan wani. To amma a dunkulallen ma'ana, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala sai ya sa biyayya a cikin soyayya, soyayya yana cikin biyayya. Abinda kake so shi kake bi, abinda kake so shi kake bi. Shi yasa Qadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da soyayyar da kake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaske ne, to da ka masa biyayya, saboda innal muhibba, masoyi, liman yuhibbu, ga wanda yake so, muti'u, mai biyayya ne. Kana son sa, shi yasa zaka bi shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba a so ka tauye a samu naƙasu cikin son da kake wa Annabi, sa'annan ba a so ka samu naƙasu cikin bin da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da baki mujarradin, ni ma'aikin ma'aikin masoyin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma baka sallah, baka azumi, ba ma ganinka cikin ainihin wato abin nan masallatayya baka yi, saboda mene? Ya ce ai ni soyayyar manzon Allah ya ishe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama Yana gadon abin nan, gadonsa na jinya wanda bai tashi daga gare shi ba, in ya farka daga suma, mutuwa tana kawo masa bara, in ya farka sai ce: "Hal sallan nas? Mutane sun yi sallah? Innahu la yuflihu qaumun." Yadda lamari yake, mutane ba za su rabota ba ma daman ba sa sallah. To kai kuma yanzu masoyinsa ne, ya ishe ka soyayya, ba sai ka yi sallah ba. To kaga anan akwai matsala, masoyin annabi ko masoyin shaidan? Kaga kana roɗan kanka ne, kana yardan kan kana. In kai masoyin annabi ne, to masallaci ne. In kai masoyin annabi ne, mai bin annabi ne, zaka bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada ka yi wasa wajen son annabi, kada ka yi wasa wajen bin annabi, haɗa su ake yi. Kuma babu wani wai a'a wannan 50%, wannan 50%, a'a, 100 100% duka. Wancan soyayya 100%, wannan biyayya 100%. Son annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da ya haɗa musulmi kuma ya hana a samu shiga a ruguza al'amarinsu. Shi yasa lokaci bayan lokaci sai a ɗan taɓa darajar annabin, a ga an cire muku shi ne, an cire son annabin ne. Sai aka ga za ka iya mutuwa, shi ka san bai son mutuwa, sai aka ga za ka iya mutuwa kan a ce kai kai kai, lokaci bai ba, bar wa'annan. Ha, akan annabi duka ba sai mu tafi ba, ko ba haka ba? Duk mu tafi. To su kuma damuwansu, in za mu buga mu ba ma tsoron mutuwan, ai ba ma tsoro don za ta zo ko yaya. Su kuma sun fi son rayuwa da mutuwa. Mu kuma mun san abin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya tanada. Saboda haka son annabi babu sassauci, sannan bin annabi shi ma babu sassauci. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so Allah fiye da kowa, ka so annabi fiye da kowa da komai. Sannan shi Abu Talib, mun ga irin kariya da ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya samu matsala. Wannan magana da ya ce: "La azalu ahuduka wa amna'uka", ba zan gushe ba ina ainihin kewake da kai, ina hana ka, ina hana wani ya taba ka. Gaira anna nafsi, sai dai raina, la tudawi'uni, ba za ta mini biyayya ba, ala firaqi dini Abdul Muttalib, bisa rabuwa da addinin Abdul Muttalib. Fa qala Abu Lahab, ƙarshen darasi, sai Abu Lahab yana gudun sai ya ce: "Hazihi wallahi sau'a, wannan mummunan al'amari ne, wallahi wannan mummunan al'amari ne. Khuzu ala yadayhi, ku kama shi, ku kama hannayensa ba ku hana shi wannan abu da yake ƙoƙarin aikatawa. Qabla an ya'khudha ghayrakum, tun gabanin waɗanda ba ko ba sun su zo su kama shi, su yi mana maganinsa ko su yi maganinsa." Faƙala Abu Talib: "Wallahi la'amna annahu ma baqina, lanamna annahu ma baqina." Sai Abu Talib sai bai bar shi ba, ya zamo ba shine ƙarshen maganarsa. Ya ce: "Wallahi zan ba shi kariya, za mu ba shi kariya a matsayinmu na danginsa matuƙar muna raye." Da wannan shi ne ƙarshen wannan darasi, sai darasi na gaba. A darasi na gaba za mu tashi ala jabal safa, wato karo na uku, irin kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu. Akwai lokaci mu ci gaba? Ba lokaci, sau za mu dakata nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe wajen bayani, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana mu da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum.